Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To a yau ma muna tare da Malam Yusha Albani, inda za mu ci gaba da tattaunawa da shi dangane da al'amura wanda yake sababbi ne ga wa'yansunku, amma wa'yansu kuma, musamman ma ɗaliban ilimi, sun karanta wannan abubuwa a ɓangaren addini da kuma ainihin ɓangaren ilimin zamani, wato na boko kenan. To kamar yadda aka sani, a kimiyyance ana ta gano abubuwa, kamar yadda malaman addini suka ce har yanzu Allah yana halitta, bai gama halitta ba. Tun lokacin da aka samu wannan fashewa na Big Bang, kamar yadda malamai suka fara, Ƙur'ani ma ya kawo shi, to har yanzu abubuwan yana watsuwa ne, ana ta halittu, kuma ba wanda ya san iyakacin halittun Allah. Dangane da ilimin da Allah ya ara ma wa'yansu daga bayinsa, har suka gano wa'yansu duniyoyi wa'yanda ana iya ganin cewa akwai halittu, ko kuma da an taɓa wa'yansu halittu shekaru miliyoyi da suka wuce wanda ana gani, kuma wa'yansu daga cikin wa'yannan duniyoyi akwai wanda ɗan adam, bil adama kenan, zai iya zama a ciki kuma ya rayu, amma kimiyya ne ya tabbatar da haka. To a yau za mu yi magana ne dangane da ɗaya daga cikin duniyoyi wanda aka gano su tuntuni shekaru da dama, har ɗan adam ya yi ƙoƙari ya leƙa gurin, ya kuma gano cewa eh, ɗan adam wannan bil adam zai iya zama kuma ya rayu. Wannan duniya ita ce duniyar Mars. A shi ne za mu tattauna tare da Malam Yusha Albani. A kan makalla, assalamu alaikum wa rahmatullah. A shigo lafiya? To masha Allah. To dangane da shimfiɗa ne nema ainihin al'umma cewa yau za mu tattauna akan abin da ya shafi duniyar Mars. To al'umma da dama da dama mun riga mun habarta musu cewa za mu zauna tare da kai kai ma mutane bayani. A wancan shirye-shirye da gabata mun dan ɓantaro wayansu batuttuka dangane da yadda aka je ana shata fegi, rana masu yadda fegi, har da 'yan Japan suka ce su sun alkawari za su taimaka da ainihin kayayyakin gini da ainihin makamantansu, wanda yake a yanzu ma maganan da ake yi akwai masu kuɗi na duniya waɗanda har an riga an fara gina hotel, kamar yadda bayanai ya zo cewa kuma kuɗin hotel ɗin ba ƙaramin mutum iri na irin ka ba ne za mu iya zuwa mu zauna mu shiga wannan hotel ɗin, a maƙudan miliyan kuɗi ne da makamantansu. To amma tun farko, ko da a cikin 'yan mintoci kaɗan, malam, kaɗan yi ma masu kallo bayanin ita wannan duniya na Mars kafin mu je ga ainihin yadda mutane, wato ɗan adam, bisa ilimin da Allah ya ara musu har suka yi ƙoƙari suke ganin za a iya zama a ciki. Na'am.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda kai bayani cewar ai da babu duniyoyin ma gaba ɗaya, ba taurari, ba halitta. To aka samu wani abu ya fashe wanda Turawa suke ce mai atom. Ƙur'ani kuma yana magana ne cewar awalan yara allazina kafaru anna samawati wal ardi kanata rataqan fa fataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun. Wanda ba su yarda da Allah ba, ba su san da sama da ƙasa hayaƙi ne a dunkule, muka farfasa shi gaba da aka farfasa hayaƙin nan yana ta watsuwa, yana ta watsuwa. Ya ce waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, mun sanya kowane abu ba zai rayu ba sai da ruwa. To wannan farfashe wannan shine a masana kimiyya suke ce mai, wato wannan atom ɗin wanda ƙur'ani ce hayaƙi ne, su suka ce atom. Atom shine kamar ƙwayan zarra, abinda ba za ka iya gani da ƙwayan ido ba sai da na'ura. To shine da ya fashe, shine ya ta warwatsuwa, shine suka bayar suna Big Bang object explosion, wani ƙara mai ƙara sosai yadda ya fashe, ko kuma wani ruri da ya rugurguje haka. To shine aka samu Mercury planet kenan, aka samu galaxies, rukunin taurari kenan. Wato galaxies shine about 300 billion stars, wato 300 billion
Taurari biliyan 300 na taurari.
Yawa, na taurari.
da suka Dunkule guri ɗaya.
Yawa, wato su ne ake ce ma galaxies, da kaman galaxy din muna cin one galaxy mu.
Wato about approximately, bisa ga kaddarawa, ana ganin galaxy zai ɗauki tauraruwa wato biliyan 3.
Amma Allah kaɗai masani.
Ya, biliyan 300. To wannan ga kaddarawa ne. To a cikin galaxies ɗin namu sai aka samu sun, rana, ita ma tauraruwa ce. To a ciki kuma sai aka samu planet, duniyoyi. To shi ne sai aka samu Mercury, Venus, Earth, duniyar mu, sai Mars da za mu yi magana a kanta, aka samu Jupiter, Uranus, aka samu Neptune, aka samu Pluto, a Charon, aka samu Pluto, aka samu wata duniya da ake ce mata Folikanu, aka samu wata da ake ce mata Arx, ita ma ba irin tamu ba, aka samu Proserpina a etc da dai sauransu. An samu duniyoyi wannan a cikin galaxies ɗinmu da muke ciki.
Ba a ma san sauran galaxies ba da Allah ya halitta, wanda duk iya Allah ya ba su ilimin suka gano.
Ba a san To an gano haka. To a galaxies din da aka samu din namu din, yanzu an gano wajen about over 200 planets, wanda sun sama da planet 200 wanda sun yi kama da irin duniyar mu, ana tunanin za a iya rayuwa a ciki.
To bayan Mars ma an gano.
Bayan Mars. Idan har ma an samu masu ruwa su ma a cikinsu, according to solar system.
Wato duk suna danganta wannan magana da wancan ayar Qur'ani cewa duk wani halitta sai da ruwa zai rayu.
Sai da ruwa zai rayu. Shine Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. And to saboda haka wannan yana nuna mana cewar kenan a planets din da aka samu din, wannan sama da 200 din wanda sun yi kama da irin duniyar mu, kenan ana ganin ashe ba duniyar mu ne kawai ake rayuwa ba. A wajejen can a dubu waton 2018, abin and 17, kamanta ne mun yi program akan Japan sun gano wata duniya yar karama, a gaba ɗayanta kankara ne, ruwa ne a makare a ciki.
A Daskare haka ne, Eh, ƙwarai na tuna.
daskare. Yawa, a girmanta kamar a kilomita biliyan 3, a abin nan kilomita 30 kusan da biyar ne iya girmanta. To amma tsakanin mu da zuwa daga da mu zuwa daga gari, daga wurin mu, duniyar mu zuwa can, aka ce za a yi tafiyan kilomita biliyan 6.5. To Japan sun gano wannan din 2017. So irin wayannan an same su da dama. To amma da yake za mu yi magana ne akan Mars, wannan ya sa su Turawa hankalinsu ya fi koma kan Mars, ko in ce maka scientist, saboda wayancan duniyoyin da ake faɗa over 200 planet din suna da nisa ne ƙwarai ainu. Ita kuma Mars ta kan zo ta yi kusa da mu. Akwai lokacin ma da suke zuwa tsakaninsu da duniyarmu 'yan kilomitocin ba su da yawa. To sai ana ganin zuwa can zai fi sauƙi bisa ga wancan wani dogon tafiya ne wanda ya wuce hankali. To abin da yake faruwa shine ita Mars da za mu yi magana a kanta, Mars tana da tsari kusan kamar irin tsarin duniyarmu da muke rayuwa. Tana gudun, tana gewaye rana a cikin kwana 687.
To ta dan ɗara namu kenan mu.
Ta linka namu kusan biyu.
A 900 kace?
680.
Ta ninka namu sau biyu, mu 300 ne da 60 da haka.
Da biyar. To sannan tana gewaye kanta a cikin 24 hours, wato kamar namu kenan.
kamar Namu kenan, eh.
Wato tana gewaye kanta a awa 24 kenan da dakika 37.
Da bambancin kawai da namu kenan.
Take gewaye kanta. To kaga ta yi daidai da yadda namu take tafiya.
A wajen tafiya.
A wajen tafiya. Yawa, wajen shekaru ne sai ta linka namu biyu.
To sai kuma wajen
Sannan tana cin yadda duniyar mu kasan tana cin kanta da kanta. Saboda in ba ta cin kanta da kanta din, kamar inji ne, idan ka zuba, in ka tada motar ka kai ka kunna ka tada, kaga za ta yi kugi.
Za ta yi.
Ko da ba ƙara sosai ta ka san ya sound Wanda ya ta tashi.
Za ta ji sosai.
To in ba ta tashi ba, za ta yi tafiya? Sai ka ce ba lafiya.
Ba za ta yi.
To haka duniyar mu tana cin kanta da kanta, shi yasa take muke iya rayuwa. Inda ba ta cin kanta da kanta, ba za mu iya rayuwa ba.
To fa.
To ita ma tana cin kanta da kanta ne kashi 1 bisa 10 na duniyar mu. Kaga bata kai duniyar mu ba.
Mu nawa ne?
Mu kashi 10 ne bisa 100. Kaga bata kai na duniyar mu ba. Sannan Mars tana da duwatsu, island island, tana da tsibiri tsibiri a cikinta, kuma tana da duwatsu masu bisa. Sannan tana da rafuka da manyan koguna, amma duk sun daskare, ruwan da ke ciki ya daskare, ya kuma can ƙasa ya zama kankara. Kana tana da sahara, North Pole and South Pole. Kudancin ta can, kusurwan kudancinta Zuwa na kudu zuwa kusurwan kudancinta na arewa, suna da a sahara mai girma, mai faɗi, mai yawa.
Arewa.
Sannan tana da sinadarin carbon kashi 95 bisa 100.
Irin da namu da ke.
Irin namu. Kuma asalin carbon dama shine asalin duk wani halitta da ka gani na bishiya da dabbobi da ɗan adam, duka da sinadarin carbon aka yi su. Har da UFO Su alien, duk da sinadarin carbon ne.
Duka.
Sai dai aljanu su ne aka ce an yi su da harshen wuta. To su ma akwai wani nau'i na sinadarin carbon da wasu sinadarai a cikinsu. Ba wai aljanun kawai mutum ya je an ce an shi da harshen wuta, wai da harshen wutan ake haifansu ba. A su ma sinadarai ne.
Abubuwan da aka hada.
Yawwa, aka hada.
Kamar yanzu aka kawo maka miyan kuka ka sha ta, ai kaga akwai abubuwa da dama sinadarai da aka hada har ya zama miyar, yawwa,
miya kuka ɗin. Yawwa, to haka ne. To saboda haka akwai sinadarin nitrogen wanda ita ma tana da kashi 3 bisa 100, wanda bai kai ƙarfin na duniyar mu ba. Sannan a America sun bincike, su suka fara tura na'uran su je sauka kan duniyar Mars ɗin, don tun zamanin Rumawa, su Rumawa sun damu da Mars ɗin. Wannan fa ana neman wajen tun abin shekara 2000 da suka wuce, wajen shekara 2000 kafin ma Annabi Isa ya zo, su Rumawa suna bincike akan ita Mars ɗin.
Wato sun gano akwai wata duniya.
Akwai wani abu ne a cikinta, suna cewa wai ita allansu ne, allan yaƙi ne su a gurinsu. Wannan a irin tatsuniyansu kenan. To amma su scientists na yanzu su suna bincike ne na zahiri su gano abubuwan da ke ciki.
To amma malam, duk binciken nan da bayanan da kake yi, kana danganta wannan Earth, duniyar mu kenan da muke ciki, da kuma wancan Mars ɗin. To amma me yasa mai kallo zai gani, me yasa ita duniyar Mars ɗin kamar jajajajaja ne, ya bambanta da namu kalan ta? Kamar yanzu wannan gemun naka, kaga ai jajajaja ne haka. To haka fa kasan Mars ɗin ita ma yake da duniyar ta.
To kasan me dalili?
A'a.
Sinadarin ƙarfe ne, iron ne ya mata yawa. Tana da sinadarin iron amma kare ƙarfe a cikinta da yawa, ya mata over.
To kaga wancan suna camfi kenan, su wayannan Roma da kake magana da wayansu da suke believe cewa wai da an yi wasu halittu suka dinga faɗa, suka dinga kashe junansu da yaƙe-yaƙe, shi yasa ƙasan ta zama ja.
Eh, sinadarin iron ne ya yi yawa a cikin ƙasan duniyar Mars din. Shine dalilin da ya sa kaga ta yi ja din.
To ba zai cutar da ɗan adam ba har zai zo na gurin?
A'a, ai Za mu zo mu yi bayani.
Saboda kuma ai ka ce akwai iron a jiki. Yawa.
To, America sun gano a 1976, suka harba na'urar su je sauka.
1976.
Da shida. Yaro na'urar ta sauka ne da asuba.
Ba mutane a ciki, na'uran kawai.
Na'ura ne aka fara tura da asuba ta sauka. Za sauka ne wajen south na South Pole na Mars.
Wajen kudu.
Kudancin Mars. A lokacin anan ta sauka. So da tana sauka ta fara aiko information na sakonnin ga abin da ke goyin yake faruwa a cikin duniyar. Ta fara sako sako Yawwa, ta fara aiko saƙuna.
Hotuna ne da kaza da kaza duka.
To saboda haka sai ya zama da cewar to tun da gashi nan an tura, kasan har yanzu dai dan adam ɗin bai je ba.
A har yanzu ɗajin bai je.
Ai robot ne ake turawa.
Oh, duk wannan abubuwa da ake na maganar gine-gine har yanzu
Duka robot su ne suke yin abubuwan. Ai ba ga kamar mutane ne.
Eh, ga su nan muna gani da kayan.
To ba mutum ba ne, robot ne ake
Muna ganin su, ai mun ɗauka ai dan adam ne.
A'a, ba
Ga su nan da kayayyaki a jikinsu duka, har da motoci duka.
A'a. A'a, robot ne.
irin na aiki. Okay.
Eh, su ne suke ta wannan aikace aikacen din. Tun da ka san a ƙarshen duniya kusan ma robot za su zama sojoji masu zuwa yaƙi da sauran abubuwa. Ɗan adam ba zai irin wannan wahalolin Yawwa, sai dai control kawai.
Sai dai ya zauna kawai dinga aikawa.
To shi kenan sai zama na cewar wa'annan sinadaran da aka samu, sai ana ganin cewar eh, ta yi matching na rayuwa daidai da irin tsarin duniyar mu, saboda sun yi kama ƙwarai sosai. Tana da atmosphere.
Yanayi haka namu.
Yawwa.
Na iska.
To duk duniyar da ba ta da atmosphere, to ba zai yiwu a yi rayuwa a cikinta ba, saboda idan akwai atmosphere shi zai sa a yi ruwan sama. To an gano cewar da zamanin da an yi ta ruwa a Mars, ruwan sama irin yadda ake ruwan sama a nan tamu.
Bincike ne ya tabbatar da.
Bincike ya tabbatar da haka din. To saboda haka tunda tana da atmosphere, to za a iya rayuwa kenan a cikinta.
Kamar me yasa ba su ƙoƙarin tura dan adam ba, ko da ɗaya ne ya je a ga in ya rayu? Tun daga shi har ana maganan gina hotel, ana waye da makamantansu haka.
Ai duk wannan shirye-shirye ne ake yi, kuma za a je din, saboda shi Bature in ya tsara zai yi abu, to sai ya yi shi cikin bisa kaddarawan Allah. Ana tunanin din ne za a je a ci gaba da rayuwa a can, saboda dalili shine ana tunanin duniyar mu nan za ta zo zamanta zai zo ya gagara a binciken da suke yi, saboda kaga yanzu kaga an yi ruwa, rabon da a yi ruwa a Afirka ya ɓata abubuwa, a yi ambaliyan ruwa, ya rugurgaza gidaje, ya kashe mutane, dukiya ya salwanta, ya ɓata amfanin gona, gashi nan dai abubuwa matsaloli daban-daban, ya kai kusan shekara 40 ba a yi irin wannan abin ba.
Ne an daɗe.
To me ya haddasa wannan? Shine sinadarin carbon wanda yake ƙarfafa a kan duniyarmu. Shi yasa kana ganin makamanta ba lokacin muna Liberty, ai lokacin nan France an yi zama a France.
Haka ne, ƙarai ƙasashe da America, America ta ƙi zama don saboda tana ɗaya daga cikin
Ita ne ta ƙi sa hannu ne.
Eh, ta ƙi sa hannu kan
Wato amma duniya sun yi zama a France.
Eh, amma ita ta ƙi
har aka sa sharuɗa. China ta ce za ta rage kaso 35% na sinadarin carbon a kusan haka a zuwa shekara ta 2030. A lokacin ne ita America ba ta sa hannu ba a lokacin nan. To amma daga baya wannan Obama ne ya sa hannu, ya yarda da haka. To lokacin Obama ya sa hannu, Trump ne daga baya ya zo ya ƙi ya auyatar. To Duka kaga yanzu kwanan nan da aka zo aka zanna an yi taron a Masar yanzu, banda wanda aka yi a German kwanaki, kaga yanzu an yi a Masar. Su mutanen Afirka, gwamnatin African countries, su shugabannin Afirka suna cewa dole a ba su wani kaso tunda dukiyansu an lalata musu environment, sun yi asarori da sauransu, su ne abin yake shafa, sai Tura su ba su wani kaso don su yi dan maintenance ɗin kansu. Turawan sun ki, suna ta walawala, wai sai dai su ba su bashi. Kagan bashi, bashin ma ya ga kenan zai zama akwai ruwa a ciki.
Sosai.
To kuma su waye genesis na shiga mu problem? Turawan ne.
Su ne, saboda kirkire-kirkiren,
Saboda wannan injiniyoyi in kayan masana'antu da injina da suke hayakin sinadaran injina da masana'antu da sauransu, to shi yake lalata sinadarin carbon din. To wannan shine suke ake tunanin cewar duniyar nan namu da nan gaba za ta gagare zamuwa.
So amma a mahanga na addini fa malam, ina so mu kwatanta da bincikensu da kuma mahanga na addini.
Eh, to a mahangan addini dama ai an ce idan tashin kiyama ya kusa, ma'ana ƙarshen duniya, abubuwa za su caccanja. Kuma yadda Turawan suka yi magana cewar duniya za ta zo ta kasa zaunuwa din, amma an ga addini ma haka ne. Eh, akwai abubuwan da za su zo su gurɓace a duniya, rayuwa za ta zo ta kasa kasancewa. Su dai abin da su Turawan ba su yi tunani ba, shi Allah ya yi maganan cewar ne zai rusa duka all universe.
To kaga ba wannan duniyan kaɗai ba.
Yawa, to amma kafin Allah ya rusa, ai su a tunaninsu duniyar mu za ta tashi aiki, su a tunaninsu kafin Mars.
To ba lokaci ɗaya ne Allah zai rusa ba?
A'a, lokaci ɗaya ne, amma a kafin a kai wannan ending wasu duniyoyin, baka san akwai black hole da white hole ba?
Na san dai black hole.
To black hole shine a idan tauraruwa ta gama rayuwa, shine gaba ɗaya Sai ta zo gaba ɗaya duk wani sinadaran ta ya zama ya canja, wanda idan ta ci karo da wata planet sai ta zuƙe ta.
Ta je can.
Nan ta zuƙe, ya koma cikinta.
Ikon Allah.
To gaban duniyar.
Allah mai halitta.
To black hole kenan. To kuma ma ana ta gargaɗin black hole ɗin nan yana ta kusantowa kusa da duniyar mu wani lokaci, tun da tafiya ne halittun sama, sararin samaniya.
To amma idan muka kwatanta da buganan Allah da ya ce ba za a cire muku wannan kariya ba, ba kwa tsoron kada a cire muku kariyan nan saboda abubuwan da suke rikitowa daga sama?
To ai ozone layer wanda yake mun faɗa tun 1971 a North Pole, South Pole na duniya ya riga ya ci kamar girman ƙasan America. Ya riga ya ci a North Pole. Akwai wani sinadari da ake kere-kere, wajen kere-kere ana ce mai sinadarin freon, shi ne yake zuwa yana bata ozone layer. In ya tashi, duk harkokin kere-kere da ake na duniya sai ya tafi can South Pole na duniya. Shi
Really a step in terms of finding life beyond Earth. Exploration is really in our genes.